نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وقال تعالى: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. قال بعض الحكماء: لا تخضعن لمخلوق على طمع فإن ذلك نقص منك في الدين. لا، لن يقدر العبد أن يعطيك كردلة إلا بإذن الذي سواك من طين. فلا تصاحب غنيا تستعز به، فإن رزقك بين الكاف والنون. واسترزق الله مما في خزائنه، فإن رزقك بين الكاف والنون. واستغن بالله عن الدنيا، واستغن بالله عن الدنيا كما استغنى الملوك بدنياهم عن الدين. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. صلوا على النبي الكريم. Tsira da aminci su tabbata ga annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da alayensa da sahabbansa, da waɗanda suka biyo bayansu tare da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah, muna maka godiya bisa ni'imomin da ka mana masu yawa. Alal haƙiƙa, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ma musulmi ni'ima a duk inda yake. Daga ranar da ya faɗo duniya, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da hukunce-hukunce a kansa, shi ne hukuncin jariri ɗa da aka haife shi yau. Yana da hukunci, yana da waɗanda zai gada, yana da waɗanda za su gaje shi, yana da waɗanda za su lura da shi in ya girma, kuma yana da waɗanda Allah ya ɗora masa ya lura da su. Haka nan har zuwa mutuwan bawa, a lokacin da bawa ya faɗi, yana da hukunci a kansa daga gangar jikinsa har sauran abin da ya shafe shi. Lalle wannan addini ya tattaro ni'ima wacce take mai yawa. Allah Maɗaukakin Sarki yana gaya mana, yana isar mana da saƙo, yana ce mana: "Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bih lakana khairan lahum." Da dai a ce mutane za su yi aiki da abin da aka yi musu wa'azi, lakana khairan lahum, wallahi da shi ne ya fi musu alkhairi. Abin da Allah ya gaya musu, manzon Allah ya gaya musu, da za su yi aiki da shi, wallahi da shi ne ya fi musu alkhairi. Wa ashadda tasbita, kuma shi ne zai tabbatar da rayuwarsu ta zama tabbatacciyar rayuwa. Allah kuma ya ce, "Wa idhan la'atainahum min ladunna ajran azima." Sannan kuma za mu ba su babban lada na cewa sun yi ma Allah Maɗaukakin Sarki biyayya. Wala hadainahum siratan mustaqima. Allah ce za mu shiryar da su hanya miƙaƙƙiya ta shiga aljanna. Allah ce irin waɗannan mutane lalle suna tare da annabawan Allah, suna tare da siddiƙai, suna tare da shahidai, suna tare da mutanen kirki cikin aljanna. Ya Allah, ka ba mu ikon bin abin da kai mana umarni da shi. Da zaran an ƙi bin Allah, to za a sha wahala. Na biyu, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard." Da a ce mutanen alƙarya za su ji tsoron Allah, Su yi imani, da Allah ya buɗe musu albarkatu sama da ƙasa, ko ta ina da sun ga albarka, da sun ci sun sha sun ƙoshi sun yi walwala, ba don komi ba Allah sai don tsoron Allah. Wannan saƙo ne daga Allah Maɗaukakin Sarki zuwa ga ɗan adam da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce shi. In ka ji wannan saƙo na cewa ka ji tsoron Allah, Allah zai wadata ka. Cewa idan an ji tsoron Allah, Allah zai saukar da albarka. Cewa idan an ji wa'azi, Allah zai sanya albarka. Wannan saƙo ne daga Allah Madaukakin Sarki. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da ka turo mana na saƙo da kansa. An yi ta muhawara da maganganu cewa wasu malamai su ce kada a fito a yi zanga-zanga, su suka fi yawa. Wasu kuma su ce a'a, ba ta alaƙa da addini, a fito a yi. Ni tambayan da zan yi a nan, an yi zanga-zanga, an kashe mutane a Najeriya. Gushewar rai ɗaya, a kashe rai ɗaya ya fi duniya da abin da ke cikinta a wajen Allah. A wajen Allah a kashe mutum ɗaya lawazzawalu duniya, duniyar ta gushe gaba ɗaya, ran mumini ya fi ƙarfinta. Ran mumini ya fi ƙarfin Ka'aba gaba ɗayanta. Ina tambaya ga malamai da suka ce a yi zanga-zanga, jinanen mutanen da aka kashe yana kan waye? Jinanen mutane da aka kashe wa zai biya? Ko ya tafi a banza? Rayukan da aka kashe na hukuma ko wanda suka je zanga-zanga, zai biya? Dukiyar mutane da aka ɗauka, wa zai biya? Akan wa yake? Ina Allah ya ɗora wannan dukiyar, wa aka ce ya biya? Waɗannan abubuwa guda biyu ko na faɗa sun faru, an rasa rai, an rasa dukiya. Mai acaɓa an tare shi, an ƙwace wayarsa, an ƙwace kuɗin da ya aiki. Yanzu yake gaya min shi ya kawo ni. Na ce to Allah ya taimake ka da ba karɓi mashin ɗinka ba, wa zai biya shi? Wa zai biya shi? Ina haƙƙinsa yake? Ya kamata mu gane wannan abun fitina ne, ba addininmu ba ne ba. Saboda wanda ya ce kai ya kamata ya gaya maka asarar da ta faru akan wa za ta faru. Allah ya sauwaƙe mana. Wannan ba alkhairi ne a gare mu ba, ba ɗabi'ar mu ba ne ba. Babu ƙasar da ta taɓa ci gaba da zanga-zanga, babu ita a duniya, a tarihin duniya. Babu ƙasar da ta ci gaba da dogara da gwamnati, kowa ya ce gwamnati je za ta masa, babu wannan ƙasar a duniya. Duk ƙasar da kaga ta ci gaba, mutanen sun dogara ne da kansu. Hatta ƙasar da ta fi kowace a duniya yanzu ake gani, masu arziki ne ke taimaka ma ƙasar ta tsaya. Je ka bincika ka gani. Saboda haka ya kamata mu waye, mu gane ina muka dosa. Allah ka tsayar mana da fitina, Allah ka raba mu da fitina. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka kare ƙasarmu, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ya ku uwa, ya ku samari, ina jawo hankulanmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake fitina bacci take. Allah ya la'anci duk wanda ya tada fitina. Hijira aka yi daga Makka zuwa Madina saboda musulunci da imani, duniyar ba ta da yawa. Amma annabin Allah ya ce, fa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kana hijratuhu lid-dunya yusibuha. Dama wata tana faɗa da mijinta, ta ji annabi zai hijira, sai ta shiga cikin hijira. Ba hijiran ba ne, dama na rigima da mijinta. Wani yana so ya kashe wani ko ya talauta wani, an fara zanga-zanga, zai amfani da wannan daman ya kashe wanda yake so, ya kwashe dukiyar wanda yake so a cikin ribibi. Allah ka sauwaƙe mana. Saboda haka ya kamata a ce mu hankalta, mu riƙe hannun wawayenmu, waɗanda suke wawaye a cikinmu, mu riƙe hannunsu. Idan ko ba mu riƙe hannunsu ba, abin da hukuma ta yi musu, saboda sun taɓa dukiyan wasu, sun kashe rayukan wasu, sun yi ta'addanci, to taimakon hukuman ya kamata yi a nan, sai a taimake ta. Ba ka zo ka ce ita ma ba za ka taimake ta ba.
Ka'ida ta musulmi, wanda yake da gaskiya ka taimake shi, wanda ba da gaskiya kuma ko da babanka ne kar ka taimake shi. Ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin. In yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima. Shine duk wanda yayi gaskiya ka ce yayi gaskiya, duk wanda yayi ƙarya ka ce yayi ƙarya, duk wanda yayi daidai ka ce yayi daidai. Amma abun muni sai yaro yayi ta'addanci, yayi abun da bai dace ba, sai mutane su ɓoye shi. Allah ya sauwaƙe mana. Saboda haka kun ɓoye ɓarna, fitina a cikin ku, Allah ya sauwaƙe mana. Saboda haka muna jan hankalin wa'annan samari. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya musu me za su iya saukar da arziki. Su je su yi wannan, su je su ji tsoron Allah, su je su yi noma, su je su yi kasuwanci, wallahi Allah zai wadata su. Ai mai neman na kansa wallahi ba zai je kan na wani ba, ba ruwansa da na wani, nasa yake nema. Ai kaskanci ne ma ka ɗauki kayan wani. Wani mawaƙi yake cewa, wannan waƙen da ya dace da wanda yake saurayi matashi, ya ce kada ka je ka tsuguna a gaban wani, ka ƙasƙantar da kanka a gaban wani, saboda wancan wai yana da dukiya ko yana da mulki. Kar ka yi haka. Wala taqdanna li makhluqin ala tama, saboda wai kana kwaɗayin zai baka. Yace fa inna zalika naqsun minka fi dini, yin haka nuna tawaya ce a addini. Kwaɗayin dukiyar wani ya baka naƙasu ne a addini. Sai ya ce lan yaqdir al-abdu an yu'tika kardalatan, wallahi babu mai iya baka ƙwayan masara illa bi izni alladhi sawwaka min tini, sai da izinin Allah da ya halitta ka daga laka, sai Allah ya ga dama a baka. Saboda kar ka dogara da wani. Wala tusahib ganiyan tastaizu bi, kada kai aboki da mai arziki don ka ce wani abokina ne yana da arziki. Kar ka yi haka, ba abin da zai maka. Yace fa inna rizqallahi bainal kafi wan nuni, fa inna rizqaka bainal kafi wan nuni. In Allah ya ga dama kun sai ya azurta ka. Wasarziqillaha mimma fi kaza'inihi, ka nemi arzikin Allah a taskar Allah, ka ce Allah ya baka. Ka taba sa goshinka a ƙasa ka yi salloli guda biyar na jam'i, ka ce Allah ya baka, Allah ya ki baka? Wallahi Allah ba marowaci ba ne ba. Mun gama rayuwarmu a kan surutai da Facebook da abin da ake faɗa na shirme. Je kai ma Allah sujjada ka ga abin da Allah zai maka. Wallahi Allah zai baka. Lazinci Allah, lazinci masallaci, yi sujjada ga wa Allah, wallahi Allah ba marowaci ba ne ba. Wallahi Allah zai baka. Nema a wajen Allah madaukakin sarki. Sai ya ce wastagani billahi anid duniya, ka wadatu da Allah, ka rabu da duniya. Wannan rigiman da ake, an iya an hana sallah ne ko addini aka hana ko me aka hana na addini? Don Allah gaya min gaskiya, rigiman menene? Ko babu amsa? Rigiman menene? Rigiman addini ne? Rigima ce akan duniya. Wa yake rigima akan duniya? Dan duniya ne da dan duniya suke rigima akan me? Duniya. Malamai suka ce idan karnuka suna wawa akan mushe, lokacin da ka shiga don ka samu wannan naman, kama ka zama me? Ka zama kare. Saboda haka rigima ce ta duniya, rigima ce ta duniya. Kuma rigiman ba ta shafi sama ba ne ba kadai ba, ba ta shafi ƙasa ne ba kadai ba, ba ta shafi tsakiya ne kadai ba. Rigima ne wanda duk ta shafe mu. Rashin gaskiyan duk ta shafe mu. Haka ne ko ba haka ba ya jama'a? Wallahi ta shafe mu, duk rashin gaskiyan ta shafe mu. Rashin amana su kada ya shafa? Dukkaninmu ya shafe mu, illa qalilan, sai kaɗan daga cikinmu. Je ka ba da motar ka makaniki ka ce ya gyara ka tafi. Ɗauki ‘yan kwadago kai su gona ka biya su ka tafi, don Allah ka gani. Kai taki gona buhu 100 ka ajiye, ko ba da girbin gonanka ka gani ka tafi. Za ka zo ka samu ko? Za ka samu gonan da ka nemi wani kana ba shi kuɗi baka taɓa zuwa ba? Mutum nawa ne za ka yi haka da shi? Bar shagonka ka bar wa yaranka ka gani. Akwai wanda ya bar shago ma ga ‘yan uwansa makusanta, Ya dawo za a yi lissafi, abin da aka samu bai taka kara ya karya ba, ya ƙare. Saboda haka rashin gaskiyan tana cikin mu duka, amanan tana cikin mu duka, rashin amanan yana cikin mu duka, duk matsalolin ya shafe mu duka. Su su ce mu laifin namu ne, mu mu ce laifin nasu ne. Suna da laifinsu, mu ma muna da laifinmu. To amma wanne ne ya fi damuwa, nasu ne ko namu? Idan gwamnati tana da laifi, kai kana da laifi, wanne ne ya fi damunka, nasu ne ko naka? Ana fahimta na ko ba fahimta na? Laifin gwamnati ne dame ka ko naka? A ina gani na gwamnati shi ya kamata ka damu da shi. Allah ba zai tambaye ka wannan ba, kai wanne za a tambaye ka? Naka. In ka shiga kabarinka, laifin ka za a tambaye ka naka. Allah ya sauwaƙe mana. Ya ce to ka wadatu da wannan duniya kamar yadda 'yan duniya suka wadatu da addini, suka je duniyan ne ita tafi musu. Saboda haka muna jawo hankula a yi abin da shari'a ta yadda da shi. Muna isar da saƙo kuma daga shugabanni, shugabanmu na ƙasa gaba ɗaya, shugabanmu na jiha, duk abin da Allah ya ɗora musu amana su ga sun yi ƙoƙari sun sauke amanarsu. Abin da aka ba su, tabbas an ba su, su yi ƙoƙari su bayar. Ƙofan da haƙƙi ne na jama'a a toshe take, su buɗe ta. Abin da ya dace a yi, su yi. Ba mu san menene ba, su suka sani. Ba ka yi ma wani hukunci yana shugabanci, shi ya san akan me yake zanne. Allah kuma ya fi shi sanin akan abin da yake zanne. Saboda haka kai gwamna, Allah ya fi ka sanin abin da kake cikinsa. Idan kai daidai gwargwadon abin da Allah yake buƙata ka yi, sai ka yi shi ko? Ga abin da za ka yi sai ka yi, shikenan ka kuɓuta a wajen Allah. Idan ga abin da za ka iya yi na haƙƙin jama'a sai ba ka yi ba, to ka ɗaukar ma kanka nauyin da ba za ka iya sauke shi ba. Ka ɗaukar ma kanka wata fitina. Masu arziki su yi abin da Allah ya ɗora musu. Kowa inda yake ya yi abin da Allah ya ɗora masa. Saboda haka muna jawo hankulansu, abin da yake na haƙƙi ne su tabbatar da wannan haƙƙin sun ba da shi. Ba ma fatan fitina. Kullum addu'anmu shine Allah ya raba mu da fitina. Allah da kansa ya ce wattaqu fitna. Allah ya ce ku ji tsoron fitina. La tusibanna allazina zalamu minkum khassa. In fitina ta tashi, ba za ta shafi wanda ya jawo fitinan shi kadai ba. Yanzu wanda suke ajiye lemonsu da ayabansu a kasuwar Lilo nan aka kwashe, me nasu? Me nasu? Shagon lemo da ayaba nan wani ya ce bashi ma ya karbo an kwashe, me maka? Fitina ta shafe shi, amma Allah ya san waye ci, Allah ya san waye ɗauka, ba wanda zai ɓace ma Allah cikin ribibi. Abin da ka ɗauka na haram, ko da hukuma ba ta kama ka ba, Allah ya sani, kuma wallahi za ka biya shi. Da ka ɗauki haram ka ci, gara ka ɗauki garwashin wuta ka sa a bakinka. Saboda haka me damuwan wani saboda yana cin haram ya zalunce ka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqul masduq, ya gaya mana cewa a ƙarshen zamani za a yi shugabanni. Wasu irin shugabanni zukatansu zukatan shaiɗanu ne, amma jikunansu jikin mutane ne. Suna magana yadda kuke magana, amma da zuciyarsu da zuciyarku ba ɗaya bace ba. Annabi ya ce za su kashe ku, ba gaira ba dalili za su kashe ku. Na biyu, za su ƙwace dukiyarku, za su muku ƙwace, za su tirsasa muku, za su muku kaza, za su muku kaza. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, idan wannan abin ya faru muna nan, ya za mu yi? Sahabbai ba za su ga wannan ba, amma saboda tsoron Allah su sai wani yake gani kamar za a yi da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku yi fito na fito da su, kar ku ce za ku ɗauki makami, ku ce za ku yaƙe su, kar ku yi haka, in ji annabin Allah.
To ya za mu yi, ma'aikin Allah? Manzon Allah ce ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri hatta talqauni alal haud. Ku yi haƙuri, za ku gamu da ni a dausayina. Zan ƙwace haƙƙin da suka ƙwace muku in ba ku haƙƙinku. Manzon Allah sai ya ce ya yi haƙuri. Me hikiman a yi haƙuri? Ba zaɓe aka yi ba aka samu gwamna ba, ko ba haka ba ne ba? Ba zaɓe aka yi aka samu shugaban ƙasa ba? Haka ne ko ba haka ba? Da aka yi zaɓen nan ba da ƙarfi ya karɓa ba? Ba an ce cuwa-cuwa ake a zaɓen ba? Ana cuwa-cuwa ake ko ba haka ba ne? Harƙalla ake ko? Sai ya cuwa-cuwa sai ya karɓa. Sai wani ya faɗi. To wanda ya kasa cuwa-cuwa ya karɓi mulki shine in yayi mulki kai zai karɓa maka haƙƙinka? Ai wanda ya cuwa-cuwa ya karɓi mulki ko wanda ya sa ƙarfi ya karɓi mulki, to shi ake tsammanin ƙarfin da ya amfani da shi ya karɓi mulki kuma zai karɓa ma talaka haƙƙinsa ko kuma ya cinye ma talaka haƙƙinsa. Amma shugaban da misali ɗora shi aka yi, ba shi ya yi cuwa-cuwan ko ya yi ƙarfin ba ya shiga ba, in ya zo ba zai iya yin komi ba, kamar gwamnatin baya. Tunda ba shi ya yi cuwa-cuwar ba, in ya zo ko ba zai iya yin komi ba. Tunda ba shi ya yi ƙarfi aiki da ƙarfinsa ba zai iya yin komi ba. Sai shari'a ta ce to duk wanda ya zo ya yi murɗiyan nan a yadda a matsayin me shugaba ne, sai ku ce to a karɓo mana haƙƙinmu, tunda har kai murɗiya ka danne kowa ka zama sufafawa, to muna son kaza, ku lallaɓe shi ya nemo muku mai haƙƙinku. Idan kuka ce ba mu yadda ba, kuma me zai muku? Murɗa ku zai yi, kuma murɗa ku zai yi. To wannan ita ce hikima ta musulunci. Sai ku ce to shikenan a baku haƙƙinku. Sai ku bi manzon Allah ya ce ku yi haƙuri hatta talqauni alal haud, har ku gamu da ni. Yanzu musulmi yana jin cewa ba zai gamu da manzon Allah ba ne ba? Idan kana tunanin ba za ku gamu da Allah ba, ya kai bawan Allah, idan kana tunanin ba za ka gamu da Allah ba, wa ya'tihi yawmal qiyamati fardan, kowa sai ya zo magana da Allah daga shi sai Allah. Wallahi imaninka yana da rauni. Idan kana tunani ba za ka gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wallahi kai ma imaninka yana da rauni. Shi yasa malam Bahaushe yake cewa Allah sa mu ga annabi. Alaman cewa kana da imani. Saboda haka dole kowa ya gana da Allah. Musulmi na ƙwarai mai imani zai gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu daga cikin masu imani, annabin Allah ne zai ɗauki ruwan Alkausara da kansa ya ba su ya shayar da su sallallahu alaihi wasallam. Allah sa ni da kai muna ciki. Saboda haka mu yi haƙuri, mu nemi falalan Allah madaukakin sarki, mu yawaita sallah, mu yawaita azumi, mu yawaita istighfari, mu yawaita ziyara, mu yawaita kyautata wa ƴan uwanmu. Allah zai yaye mana damuwoyin da muke cikin su. Tada hankali da rigima da doke-doke da zage-zage, wallahi babu abin da zai haifar mana sai ɗa mara ido. Allah ya sauwaƙe mana. Allah ka sa mun ji. Allah sa wannan fitina ta tsaya iya haka, Allah ya tsayar mana. Abin da aka yi jiya kaɗai ya ishi mutane ayoyi a social media, kowa ya gani. Hukuma Allah ya saka mata da alkhairi. Sun iya ƙoƙarin su waje kare dukiyar mutane, akwai wanda suka rasa rayukansu, Allah ka gafarta musu. Waɗanda suka rasa rayukansu wajen kare dukiyar mutane, wallahi sun yi shahada. Don wani ba zai kare ba, shi ma guduwa zai, ko da zai iya karewa. Amma an gani an kare. Abin da ya faru a wannan layuka kowa ya gani. Su yi gudu ta can su tsare, kafin su iso an zo an shiga nan. Su sake yi can su tsare, an shiga can. Allah ya saka muku ga alkhairi. Abin da kuka yi kun yi aikin Allah ne. In an kashe ka a wannan tsare dukiyar wani, wallahi ka mutu ka yi shahada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man qatala duna malihi fa huwa shahid." Wanda aka zo za a karɓi dukiyarsa sai aka kashe shi, manzon Allah ya ce ya yi shahada. Wa man qatala duna ahlihi fa huwa shahid. Wanda aka kashe shi saboda yana kare iyalinsa ya yi shahada. Wa man qatala duna irdihi fa huwa shahid. Saboda haka shahada ne. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ɗora su akan gaskiya. Mu kuma Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya sanya mu mun ji abin da Allah ya gaya mana na sako. Allah ya sanya kuma shugabanni su ma sun ji. Allah ya tausasa zukatansu, ya sanya su yin aiki na ƙwarai, musamman a wannan jihar tamu. Allah ka tausasa gwamnan mu ka bashi ikon yin ayyuka na ƙwarai. Duk abin da ake nufi na alkhairi da abin da ya maƙale Da abin da aka yi alkawari, da abin da ba samu ba, Allah ka tirsasa shi duka kowa ya samu haƙƙinsa. Duk wanda yake da wata damuwa ko buƙata, ya Allah ka biya mu kowa bukatarsa. Shi kuma muna masa addu'a Allah ya sa ya gama lafiya. Allah ka mana wanda ya fi shi alkhairi. Duk abu na sharri Allah madaukakin sarki ya kare mu, ya saukar mana damuna mai albarka. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم.